إن الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Tahir Zubairu Alti, ɗan jihar Katsina, haifaffen ƙaramar hukumar Mashi. A gurguje ina son in yi raddi dangane da maganar mai girma kwamishina na ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Katsina, wato Dr. Ya'u Umar Gwajo-Gwajo, ya yi a gidan rediyon Vision FM da ke Katsina. A ɗazu na ji program ɗin shi da safe, suke fira da wani ɗan jarida, ake mai tambaya dangane da me zai ce dangane da rusa a ƙananan hukumomi ko kuma dangane da umarni da kotu ta ba da na biyan kuɗaɗe ga rusassun ciyamomi da kansiloli na ƙananan hukumomi wanda jam'iyyar APC ta yi. So ya yi maganganu, amma duk ba su nake son in yi magana a kai ba. Abin da ya tsaya man a rai, ya ƙona man rai, ya sa ni kamar in zub da hawaye shine dangane da tambayar da ɗan jarida ya mai, shi kwamishina yake cewa wai jam'iyyar APC burinta shine faranta ma al'umma, jin daɗin al'umma da bin doka da oda. So gaskiyar magana shine wannan abin ya tsaya man a rai, to amma sai na shiga kokwanto. Kokwanton da na shiga kau shine sai na ce a ina ga jam'iyyar APC a jihar Katsina guda uku ce ko huɗu. Sabida mu jam'iyyar APC da muka sani a jihar Katsina ita ce wannan jam'iyyar APC wadda take da san rai, wannan jam'iyyar APC wadda take yin ra'ayinta, wannan jam'iyyar APC wadda ba ta sauraron kowa sai abin da ta ga dama take yi, wannan jam'iyyar APC wadda ba ta kula da haƙoƙin ma'aikata, wannan jam'iyyar APC wadda ba ta kula da haƙoƙin al'umma da sauke nauyin al'umma, kazalika wannan jam'iyyar APC wadda take shugabanci bisa ga son rai da son zuciya. Mai sauraro, za ka yi mamaki na wannan maganar da na yi. Ina hujja? To hujja shine, ni dai ban sani ba, kuma ina buƙatar wanda ya sani ya gaya mani. Tun da jam'iyyar APC ta hau jihar Katsina shekara wajen 6 yau ake magana, a bani aiki ɗaya tilo mai ƙarfi mai nauyi wanda aka yi. Wanda zai maida min raddi na baka dama, ba a Katsina ba kaɗai, har da sauran ƙananan hukumomi duk ka je. Ƙananan hukumomin mu gaba ɗaya da ita ƙwaryar Katsina, ka bani wani aiki gawurtacce guda ɗaya wanda jam'iyyar APC ta buga. Na baka wannan damai, kuma aƙalla na baka ma nan da shekara 2 har lokacin da za su gama mulki. A kowane lokaci in ka samo shirye nake ka zo mu yi magana da kai a fahimtar da al'umma. Wannan na ɗaya kenan. Abu na biyu shine, ban sani ba ko mai girma kwamishina ya sani, walwalar da yake magana ko irin ta ce ta hana wasu daga cikin ma'aikata albashinsu na watan da ya wuce, har zuwa yau ba su samu albashi ba, kuma ba wata tartibiyan magana wadda aka yi masa inda matsalar take. Sai dai a ce su je finance, a ce su je su anso meye slip, su je waye, su je wane ne, amma duk barazana ce da ƙarya da yaudara, har yanzu ba albashinsu, babu wani kuma dalili da aka hiɗi ƙarfa wanda ya nuna shine aka hana wannan albashin. Ba mu sani ba ko wannan walwalar kwamishina yake magana. A'a, kila ba wannan walwalar ba ce, walwalar da yake nihi kila ita ce ta wannan gratuity na ma'aikata wanda suke aiki in sun aje da sun aje a biya su. Ina ga wannan walwalar kwamishina ke magana, saboda mun gani a Katsina cikin jam'iyyar APC da ma'aikaci ya aje da ɗan wani lokaci sai a biya shi gratuity, suna ta godiya masu gratuity an biya su albashi. Muna ga wannan walwalar ce yake magana. A'a, kila walwalar da yake magana ruwa da aka wadata Katsina da shi. Ruwa ya tumbatsa a Katsina, in ka kashe famfo ma bai kasuwa. Ruwa ya zo, alhamdulillah, al'umma sai godiya suke. Muna ga wannan walwalar ce kwamishina ke magana. Amma tuni shine ina da plate ɗin CD wanda mai girma gwamna da kanshi a 2015 yaƙin neman zaɓe a gidan rediyon Vision yake yin magana cewa Wasu sun zo sun yi ma Katsina ring road ɗin titi. To su a duniya ba aikin da ya iyawa irin aikin ruwa. Shi in ya zo zai ma Katsina ring road ɗin ruwa, har yake ƙara bugu da ƙari cikin magana yake cewa abin kunya ne ya zo a matsayin gwamna Allah ya bashi ya kasance Katsina ba ta wadatu da ruwa ba. To ina ga irin wannan walwala ce kwamishina ke magana, ruwa ya zo. Eh, kila ruwa ya zo gaskiya, ina Katsina ba inda babu ruwa, amma dai kwanaki na je Ajiwa, na tadda Ajiwan ma ba ruwa gaba ɗaya, kuma dam ɗin Ajiwa yana taka muhimmin rawa wajen ba jihar Katsina ruwa. To Ajiwan ma babu ruwa, su ma yanzu sun ce ruwan ɗaukewa yake, su ma suna nan sun fara da jarkoki. So kila wannan walwala ce mai girma kwamishina ke magana. A'a, ina ga ba wannan walwalar bace, walwala ce ta allowances ɗin ma'aikata da ake biya, ana biyan allowances ma'aikata.